Rahim. Aljanar Aminatu, babi na 22. Kamar an tsikari Amina ta fito daga gidan, ta nufi gate ɗin gidan tana waige-waige. Tana buɗewa ta ga Ahmad tsaye yana ƙoƙarin leƙowa. Murmushi ya ce, "Ya aka yi kike son na zo?" Amina ta yi dariya ta ce, "Bugun zuciyata ne na ji ya sauya, da zarar na ji hakan na san kai ne a kusa da ni. Kake nema na ko kake buƙatar kasancewa tare da ni." Tana magana fuskar ta ɗauke da damuwa. Tausayin Amina ya kama Ahmad ya ce, "Aminatu, akwai damuwa a tattare da ke, ga ta nan ina gani a ƙwayar idonki. Nan ma ana takura miki ko?" Take ta ja hawaye ta yi kewarsa. Tana so a ce ko da yaushe yana kusa da ita. Sai dai ba ta da gatan hakan. Ta girgiza kai ya ce, "Ba kya min ƙarya. Da haka kar ki fara yanzu." Ta waiga tana waige-waige babu kowa ta amsa masa. Ta ce, "Shigo mana." Ya ce, "Babu matsala." Ta jinjina masa kai ya kalli motar ya Abba ya nuna mata da ido ya ce, "Ba na son a zo ana wulaƙanta ni." Ta girgiza kai, "Na tabbatar suna sama, ba zai fito yanzu ba." Ahmad ya yadda da maganar ta suka shige. Alhaji Sunusi yana isowa ya sa masa reza da ita ya sa aka shigar da ita cikin ɗaki. A juji bin ko'ina da kallo take yi. Ta cije leɓe tana bin su ɗaya bayan ɗaya da kallo. Alhaji Sunusi ya daka mata tsawa ya ce, "Kin san ni?" Aljanar Amina ta girgiza masa kai. Ya yi hamdala sannan ya ci gaba da magana ya ce, "Ke ‘yar ina ce? Ina iyayenki?" Ta ƙi magana ya ƙara tambayar ta, ya fusata zai mare ta ya ɗaga hannunsa zai kai mata mari. Ya ji hannunsa ya ƙage. Ya kalli hannun nasa ya kalle ta kafin ya ce, "Ke wace ce?" Ta ƙi magana ta rufe idanuwanta. Alhaji Sunusi ya sauke hannunsa da ya masa kamar dutse. Nan da nan ya koma gefe ya ce, "Ina ga yarinyar nan kamar Bafulatana ce, ba Hausa take ji ba. Daga daji take. Ina ga ba wadda take zargi ba ce. Na yi tunanin 'yar da ke cikin matar Alhaji Ibrahim ce ta rayu. Da sai na kashe ta. Kamar yadda na kashe iyayenta. Sai na ɓatar da ita kamar yadda na bi matar nan na kashe ta da hannuna." A juji ta buɗe ido tana kallon sa. Idanuwanta suka sauya kala. Wannan tunanin da ya kasance mijin ƙanwar matar da Amina. Wannan mutumin da ya kasance mijin ƙanwar matar da Amina ke aiki gidansu. Shi ne ya kashe iyayen Amina. Wato shi ne dalilin da ya sa kenan ya sa a sato masa Amina. Don ya kashe ta, kamar yadda ya kashe iyayenta. Ta yunƙura ta miƙe, suna ganin ta miƙe suka juyo. Alhaji ya ce, "Riƙo ta da sauri." Reza ya kanta ta miƙe hannuwanta samɓal. Ta sa ta dakatar da reza. Take ji ya ƙame a wajen. Gaban Alhaji Sunusi ya yanke ya faɗi tana bin sa da kallo. Tunanin abin da za ta aiwatar masa take yi. Sai dai ba ta so hakan ya kasance. So take yi ɗansa Abba ya kama sa da hannunsa. Ta yaya Abba zai gano haka? Ta yaya Abba zai miƙa wa hukuma mijin ƙanwar mamansa? Don ƙwato wa Amina ‘yancinta. Ta rikiɗa ta koma ƙadangaruwa sharɓeɓiya. Ta kafe Alhaji Sunusi da ido, shi ma ita yake kallo. Jikinsa sai rawa yake ya soma magana, bakinsa na kakkarwa yana faɗin, "Ki yi haƙuri, ban san ki ɗin aljana." Sai dai ganin ƙadangaruwa na kallon sa. Hawaye na fitowa daga idonta. Sai kawai ta kaɗa bintinta ta ɓace. Hankalin Reza da Alhaji Sunusi ya yi ƙololuwar tashi. Dukkansu tsoron motsawa suke daga inda suke. Amina kuwa sun sha hirarsu da Ahmad. Ta rako sa bakin gate ɗin gidan suna magana ya ce, "Yauwa, gobe za ni ƙauyen Kura, ina so idan na samu nasara ba zan dawo ba. Sai an ɗaura min aure ni da ke." Amina ta kalle sa gaban ta ya faɗi ta girgiza kai da sauri ta ce, "A'a Ahmad, a'a, ka bari ba yanzu ba." Wani kallo ya mata ya ce, "Ba yanzu ba?" Ta gyaɗa masa kai ransa ya ɓaci ya ce, "Ashe dama ba sona kike yi ba." Ta kasa magana, ganin haka ya sa kai ta fice tana kiransa. Ko waiganta bai yi ba. Ta ruga da gudu ta yi cikin gida, a falo ta tarar da Habib ya zo. Sam bata ga shigowarsa ba. Turis dai tana kallon yadda yake cin abinci yana Abba hira sosai. Yana satar kallon Samiha. Suna kashe wa juna ido. Amina ta cije leɓenta ta yi ɗakin ta, Abba ya bi ta da kallo. Kamar tana cikin yar damuwa. Ya ce a ransa. Tana shiga ta yi tozali da Ajuji, yanayin da ta ganta ya sa ta tsorata matuƙa. Ta ja da baya, Ajuji a siffar ƙadangaruwa. Kuma ga hawaye tana yi a idanuwanta. Hawayen na menene? Kallon ta Amina ke yi ta kasa magana. Alhaji Sunusi gabaki ɗaya a rikice yake. Shikenan ya yi gamo da aljana. Dole ba gida za shi ba, gidan malaminsa za shi.
Dole ba zai rasa masaniya akan wannan halittar da ya ɗauko ba. Askwana ya baro gidan tuƙi yake yi, amma sam baya ganin gabansa. Minti-minti yakan kalli gefensa ko zai ganta, ko ya waiga bayansa tamkar wanda ya samu taɓin hankali. Bai zame ko ina ba sai gidan malaminsa. Can wata unguwa mai nisa, mai kama da ƙauye wajen gari ya yi fakin motarsa ya fito ya shiga ciki. Gida ne da cike da almajirai. Alhaji Sunusi ya shiga wanda ko ba a faɗa maka ba yadda almajirai ke ta karatu, zai tabbatar maka da haka. A haka yake ratsa su yana wucewa cikin tashin hankali da ɗimuwa yake, wanda duk gaisuwar da suka yi masa bai ma san suna yi ba. Haka yake ratsa lunguna har ya isa wata ƙofa, a bakin ƙofar ya yi sallama. Cikin wata irin murya mai cike da ruɗewa ya shiga. Bai jira izini ba. Malaminsa na zaune a kan buzu da zabgegen carbi. Hannunsa yana ganin Alhaji Sunusi ya washe baki. Alhaji, lafiya na ganka cikin wannan yanayin? Girgiza kai Alhaji Sunusi ya ce, ni fa ina fa lafiya malam. Na ɗauko aljana ba tare da sani na ba, shine na zo malam ka taimake ni ka bincika akan wannan lamarin. Ga shi asirina yana gab da tonuwa. Na kashe ubangidana da na yi, na kashe ubangidana da ni wanda ka san magana. Malam ya jinjina kai ya ce, ka kwantar da hankalinka. Bari mu bincika, ina zuwa. Ya juya gefen sai ya ɗauko tire na ƙasa mai laushi wanda yake yin duba da shi, sannan ya ɗauko wani baƙin carbi ya miƙa wa Alhaji Sunusi ya ce, ɗauki ɗaya. Jiki na rawa ya ɗauka, nan malam ya soma zanen ƙasa yana zagaye carbi a kan ƙasar. Yana yi yana gogewa yana sakewa. Kusan minti 15 duk ya jiƙe da gumi. Ya ce, tabɗijan. Gaskiya Alhaji akwai matsala gagaruma. Alhaji Sunusi ya gyara zama kamar ya fashe da kuka. Cikinsa ya murɗa. Ya ji wani fitsari ya cika mararsa, bakinsa na rawa ya ce, Malam, dan Allah ka taimake ni, me ya faru, me ka gani? Malam ya girgiza kai ya ce, matsala na gani. Wadda ke tunkaro wanda kai kan wanda ke tunkaro ka, wanda kai ka janyo ta da kanka. Da baka sa an nemi ɗauko yarinyar nan ba da haka bata faru ba. Da kafin a gano ka kai ne makashin iyayenta sai sun sha wahala. Amma gudun tonon asirin ka yasa kai haka. Wanda shi ne sanadin da aljanar da take tare da yarinyar ta biyo ka, wadda ƙadangaruwa ce. Alhaji Sunusi ya jiƙe da gumi sharƙaf. Shaddar jikinsa ta jiƙe sandare a zaune kusan saƙon 30. Malam ya ci gaba da magana. Tabbas yarinyar da ka gani 'yar uban gidanka ce, wanda ita ce za ta zama silar tonon asirinka. Yanzu haka tana cikin danginka dumu-dumu. Ya gyara zama ya ce, malam, menene abin yi? Ka taimake ni malam. Daga ₦1 zuwa miliyan 10 zan iya mallaka maka ita, in dai asirina ba zai tonu ba. Sannan za ka raba ni da wannan aljanar. Malam ya jinjina kai ya ce, raba ka da wannan aljanar abu ne mai sauƙi kuma mai wahala. Amma in dai abin da na baka ka yi ba tare da wata matsala ba, ko ka manta ya za ka yi ba, to tabbas ko ta bibiye ka ba za ta same ka ba. Ajiyar zuciya Alhaji Sunusi ya yi, hankalinsa ya ɗan kwanta, amma sam ba shi da nutsuwa. Nan malam ya soma masa bayani wanda ni ban ji ba. Hawaye sharƙaf a idon Amina bayan Ajuji ta gama mata bayanin ta samo makashin iyayenta. Sai dai ta ƙi sanar mata da waye makashin iyayen nata. Ta dai tabbatar mata da tana kusa da shi. Ajuji da ke tsaye rabi ƙadangaruwa rabi mutum, tana kaɗa bindi ta ce, ki kwantar da hankalinki, uwarki ce, babu abin da ba zan yi ba ganin na ƙwato miki haƙƙinki. Zan iya azabtar da shi ta hanya daban-daban, in haukatar da shi har sai ya magantu. Ya fito ya faɗi shi ya kashe miki iyaye. Amma na fi so hukuma ta kama su ta nuna su a idon duniya cewar ga abin da ya aikata ubangidansa saboda cin amana. Motsin sa a buɗe ƙofa ya sa Ajuji ta ɓace. Amina ta bi inda take tsaye da kallo. Samiha ce ta bankaɗo ƙofar ɗakin ta shigo. Tana sanye da wasu kaya shar-shar, riga da wando, kamar na bacci kamar ba na bacci ba. Milk colour ta zuba gashinta a kafaɗarta. A wannan kika zo, kukan me kike yi? Kin fara kuka tun kafin ki shigo hannuna ko? Samiha ta ƙarasa shiga cikin ɗakin. Tana waige. Kada Abba ya jiyo ta. Kada Abba ya juyo ta, ta sakar wa Amina rankwashi a tsakiyar kai, wanda take ta ji wani zin na azaba. Tun daga tafin ƙafarta zuwa ƙwaƙwalwarta. Ta sa hannu ta dafe kanta tana kallon Samiha ta ce, kaɗan kika gani, an faɗa miki ɗin za ki iya tona min asiri ne? Kuma asiri na ya tonu? Na riga na cinye zuciyar Abba na kuma zuba masa takari.
Ya ci a cikin abinci. Babu abin da zai iya min ko cewa zaki kin ganni da ubansa kwance a gado. Munafuka, yanzu na fara azabtar da ke, duka ma sai gobe idan ya fita. Za ki ga yadda za mu kwashe. Maza ki fito ki dafa mijina ruwan shayi. Ki soya masa ƙwai. Ki kawo mana ɗaki. Tana hararar Amina cike da ƙyama. Ta juya ta yi tsaki ta fice. Amina kuwa tuni ta ji wani tsanar ya ƙara shiga zuciyarta. Ciki kuwa har da Abba. To ko dai yayi Abba ne ya kashe mata iyaye? Nan da nan ta kau da wannan tunanin, ta miƙe ta share hawayenta. Lokaci ne na ɗaukar fansa. Ina ma a ce tana gidan Umma ta ji wannan labarin. Da sai ta azabtar da su fansar ran mahaifinta da mahaifiyarta. Haka ta fito da tafiyar ta mulkuɗe kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Abba kuwa zabura ya jin Samiha ta ce ta tarar da Amina tana kuka. Shi yasa bata dawo da wuri ba. Wanda kissa ta sa ta yi haka. Hankalin Abba ne ya matuƙar tashi, me yasa ta kuka? Me yasa za ta yi kuka? Ya kuma lafiyar ta ƙalau? Ya ce kuma lafiyar ta ƙalau? Samiha ta ɗage kafaɗa ta ce, ina tambaye ta, ta ce lafiyar ta ƙalau. Amma ta ce abu ne ya faɗa mata a ido. Ya sauko daga gadon ya ce bari in je in duba ta, kin san haƙƙi. Ya fice. Ta cije leɓe ji yadda yake jikinsa yake rawa akan wannan nakasasshiyar yarinya. To ko dai son ta yake yi ne? Kishi ke ƙoƙarin taso mata da shigowar message wayarta. Ta yi saurin ɗauka tana dubawa ta ga Habib ne. Wani murmushi ta yi ta karanta. Hello darling, na tafi ina kewar jikinki mai ɗumi. Rungumar ki da na yi ta sa na kasa sukuni har yanzu. Ɗumin jikinki nake ji. Me yasa ma ban rungume ki sosai ba? Ina da na sanin haka ga soyayyarki da ke yawo a jinin jikina. Gobe za ki kasance da ni? Murmushi ta yi ta karanta message ɗin ya kai sau 10. Ta wani ƙara ta rungume wayarta a guje. Abba ya shigo ɗakin yana tambayar ta. Lafiya kuwa? Girgiza kai ta yi ta yadda wayar ƙasa. Ya kafe ta da ido, ta kashe masa ido ta rungume sa. Ya yi ajiyar zuciya yana shafa kanta, ya haɗe bakinsa da nata waje ɗaya. Zaune yake a sashensa ya lula duniyar tunani. Tun dawowarsa daga wajen malam yake cike da tsoro da firgici. Sam ba shi da sukuni. Hajiya Laila da suke ɗaki tare da Sudais ba su san shigowarsa ba. Yana ta saƙe-saƙe ya ɗaga kansa sama yana kallon silin. Ta saman silin yake ganin ƙadangaru na ɓulɓulowa. Ya zabura ya zauna, idonsa ya sauka kan tiles na gidan, wanda ko ina ƙadangaru ne koraye yam, ƙanana ƙanana. Jarirai birjik. Jikinsa ya kama maƙyarƙyata yana faɗin waye nan, waye a kusa? Su waye nan ƙadangaru? Sam babu mai jin sa, haka ya ɗage ƙafarsa sama gudun kan ƙadangaru su hau masa. Ya miƙe a saman kujera yana bin ko'ina da kallo. Ƙadangaru sun yanyame sa, ya sa hannu cikin aljihunsa. Yana ƙoƙarin ciro abin da malam ya basa. Yana sa hannu ya fito da shi, ga abin ya koma zabgegiyar ƙadangaruwa. Ya jefa da ita, Ajuji ce ta bayyana a gabansa. Tana kallon sa siffarta ta Amina, amma kalar fatar jikinta ta koma koriya shar. Ya soma rawar baki yana ƙoƙarin ba ta haƙuri ta ce, Ka shirya tona kanka asiri ko ko in ci gaba da azabtar da kai? Ta watso masa tambaya. Ta zura masa idonta da ke walƙiya kamar madubi, ya ce cikin rawar jiki, Ki yi haƙuri. Ta bace kafin ya yi wani yunƙuri ya ji ƙadangaru sun yayyame sa. Ya fasa ihu ya fita da gudu waje, suka yi karo da Hajiya Laila da Sudais tare kusa. Lafiya Alhaji? Tana bin sa da kallo, shi ma ita yake kallo. Yana haki yana bin jikinsa da ƙadangaru suka yanyame da kallo. Babu komai, sai gumi yake da ƙyar ya ce, Na je exercise ne na dawo. Hajiya Laila ta maimaita exercise tana masa wani kallo. Anya lafiyanka ƙalau kuwa Alhaji? Ya girgiza kai, mai kika gani? Lafiya ta ƙalau, a'a Sudais ya dai? Sudais kallon mara gaskiya yake wa mahaifinsa. Hajiya Laila ajiyar zuciya ta yi ta ce, Mu je ciki mu yi magana. Alhaji Sunusi a ruɗe yake, baya so ya shiga ya ga abin da ya gani a tare da shi. Kuma baya so su san asirinsa da ke lulluɓe. Haka ya gaba suna biye da shi ya shiga ɗakin suka shigo. Mamakinsa bai ga komai ba sai maganin da malam ya basa. Ya duƙa ya ɗauka da sauri ya sa aljihu ya zauna. Yana fuskantar Hajiya Laila duk ya fice a hayyacinsa. Hajiya Laila ta yi murmushi ta ce, Sudais ne yake sanar min da silar shiryarsa, wanda yake tabbatar min yana so ya yi jihadin aurenta, kuma na amince masa.
Alhaji Sunusi ya washe baki cikin farin ciki ya ce, "Wace ce za ka aura? Faɗa min ko wace ce zan aura maka ita." Sudais ya ɗago kai fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, "Amina nake so in aura, mai aikin gidan Umma. Wadda aurenta nake ganin shi zai fitar da ita daga haɗarin kai mata hari da ake yi." Wani jiri ne ya shiga ɗaukar Alhaji Sunusi. Ɗakin ya shiga juya masa sama da ƙasa. Gabansa kuwa ras-ras yake faɗuwa. Sudais ne zai auri yarinyar da yake harin kashewa? Yadda ya kashe iyayenta da hannunsa kuma ɗansa yake so ya aura? Yadda ke tattare da aljanu wadda rabinta ƙadangarwa ce? Gumi ne ya shiga keto masa. Muryar Sudais ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tsunduma. Ya ce, "Abba, ina tunanin waɗanda suka ɗauke ta ba su yi mata komai ba. Ita suka ɗauka, ba ita suka ɗauka ba, duk da na bi su na kasa samun su. Amma na haddace lambar motarsu. Ina son ta duk da halittarta. Sam ba kowane namiji zai ƙaunace ta ba, ita ce silar shiriya ta Abba. Ba zan manta da ita ba." Gaba ɗaya Alhaji Sunusi ya shiga tashin hankali, wanda harshensa nauyi ya masa miƙewa ya yi, ya musu wani kallo ya nufi bedroom ɗinsa. Ya bugo ƙofa. Sudais da mominsa suka haɗa ido. Sudais ya ce, "Na san ba zan amince ba Hajiya." Hajiya Laila ta girgiza kai ta ce, "Ka bar komai a hannuna, tashi ka je." Sudais ya miƙe jiki ba ƙwari ya fice. Ahmad kuwa a ƙauyen Kura ya sauka. Bai zame ko ina ba sai gidan su Amina, wanda hankalinsa ya tashi ganin halin da baffanta ke ciki. Inna na zaune gefen tana masa fifita. Ya gabatar da kansa da yadda ya san Amina a birni. Cikin matuƙar farin ciki Baffa yake magana, "Ahmad. Ahmad ka ce sunanka ko?" Ahmad ya jinjina kai, Baffa ya ci gaba da magana. "Kafin in baka labarin Amina, zan tabbatar maka da na baka Amina duniya da lahira. Ko bayan na mutu. Sannan zan roƙe ka da ka nemi 'yan uwan Amina ka haɗa su da ita." Kan Ahmad ya ɗaure yana kallon Baffa da mamaki. Kenan dama ba su suka haifi Amina ba? Sannan ba su ba ne 'yan uwanta? Baffa ya ce, "Kana mamaki ko? Iyayen Amina attajirai ne." Nan Baffa ya ba wa Ahmad labarin Amina, kamar yadda aljanar Amina ta ba Abba labarin Amina. Hankalin Ahmad ya tashi ya ƙara jin son Amina a cikin zuciyarsa. Sannan Baffa ya gargaɗe su da kar ya faɗa kowa, saboda 'yan ƙauyen ba su san su ɗin ba kowa nata ba ne. Shigowar Habib ya yi daidai da fitar Abba bayan minti 15. Wata wuyar runguma Samiha ta yi masa tana ɗaure da tawul. Ta sakar masa kiss a kumatu. Amina na tsaye tana kallon su tana shirya abin da za ta yi musu. Suka shige ɗakin Samiha. Tawagar ƙawayen Samiha ne su ma suka shigo. Sai da ihun su da tukunyar shisha suka dire a falon suna jinjina kyau irin na gidan Samiha. Tuƙi Abba yake yi amma hankalinsa na wajen Amina. Tunanin me yake damunta yake yi. Ta caja masa kai. Duk maganar da zai mata ba ta kula sa. Gashi yana so ya keɓe da ita saboda yau zai shigar da binciken su wajen iyayenta. Tunda ya ji sunan mahaifinta kamar ya san sunan a wani waje. Ajuji ce ta bayyana a kujerar gaban mota da Abba ke tuƙi. Ya ja wani mugun birki sakamakon firgita da ya yi. Cikin rawar jiki Abba ya ja birki yana kallon ta. Bakinsa ya kasa furta komai. Harshensa ya masa nauyi cike yake da tsoro. Don bai yi tsammanin Amina za ta biyo sa ba. Cikin rawar baki ya soma magana. "Amina, mai kika biyo ni ki yi min a mota?" Bakinsa na rawa yake magana. Nan idanuwanta suka sauya, tsoro ya ƙara cika sa. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu ta ce, "Ba Amina ba ce." Gabansa ya yanke ya faɗi. Aljanar Amina ta ce ta biyo sa. Aljanar Amina ce ta biyo sa? To me yasa ta biyo sa? Ya ji jikinsa ɓari yake yi. Ta ci gaba da magana cikin dasasshiyar muryarta ta manyanta ta ce, "Ajuji ce uwar Amina, na san baka san sunana ba. Yau ka sani. Ba wani abu ya sa na biyo ka nan ba sai don in shaida maka na samo makashin iyayen Amina." Gabansa ya yanke ya faɗi, nan ya samu ya saita nutsuwarsa. Duk da a tsorace yake, ga shi ga aljana a cikin motarsa. Ta ci gaba da magana. "Makashin iyayen Amina kuma wanda ya sa a sato ta, garin ɗaukar ta ake so a ɗauki Farida ƙanwarka. Wanda da ba don taimakon na da na Amina ba da na Allah, da ta je hannunsa, to tabbas da kashe ta zai idan ya san za ta tona masa asiri. Ba wani ba ne face Alhaji Sunusi, mijin ƙanwar mahaifiyarka. Wato Hajiya Laila mahaifiyar Sudais.
Wanda ya yi yunƙurin yi wa Amina fyaɗe. Abba suma zaune ya ji kamar ta ɗora masa shokin jin sunan wanda ta ambata. Alhaji Sunusi, mijin ƙanwar Umma, ƙanwarta da ta fi so da shaƙuwa da ita. Shi ne ya kashe iyayen Amina. Kan Abba ya soma juyawa, nan da nan jikinsa ya ɗauki rawa. Gumi kuwa kamar ana watsa masa ruwa a jikinsa. Kallonsa take ya ɗago idanuwansa jajir. Kallo ɗaya mata ya kau da kansa yadda idanuwanta ke ba shi tsoro. Ganin Abba ya kasa magana ta ce, "Na san ba lallai ka yarda da magana ta ba. Amma ka yi bincike. Sannan ina so ka sani idan na gama zan matse shi da azabtarwa. Idan na ga dama zan matse shi da azabtarwa da tsoratarwa har sai ya magantu. Amma ba na son haka. Na fi so ka ƙwatar wa Amina haƙƙin ran iyayenta kamar yadda ka yi alƙawari, sannan akwai abubuwa da zan yi wanda